كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta ƙara tabbata ga mai sama, mai ikon kowa da komai, mai kaddara abin da ya so, wanda ya sake tattara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Adda'watu wal Irshad, wurin da ake gabatar da tafsirin Alkur'ani da sauran durus na addinin Musulunci a wannan anguwa ta Cité Député a wannan gari na Yamai. Yau muna dare na 11 ga watan Ramadan, dare na 21 ga watan Ramadan. Kaji maza ɗan gabansu ya faɗi. Shekara 1446 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda yake 20 ga wata na uku, shekara 2025 meladiya. Don ci gaba da wannan karatu da muka saba da muka yi ci gaba da yi a cikin wannan wata mai albarka, tsawon wannan wata na Ramadan, bi iznillahi ta'ala, addu'a da muka saba yi ita ce abin da muke karantawa, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abubuwan da suke hannuwa na hani, Allah ka ba mu ikon hannuwa daga gare su. Muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Jiya mun tsaya ƙarƙashin aya ta 133, muna bayani ta 134 a cikin wannan sura, Suratu Ali Imran, wanda yau ma za mu sake maimaita wannan aya domin ci gaba da bayani da ke ƙarƙashin wannan aya, mu raka kuma mu kangara zuwa gaba inda Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara za mu tsaya. Kafin mu ci gaba da karatu, tambayoyin da za mu ba da amsa, tambaya guda biyu. Wannan bayan gaisuwa da fata alkhairi, yana tambaya dangane da canza wuri idan mutum ya yi nafila, ko idan mutum ya ƙara sallar farilla, in zai tashi ya kawo nafila bayan sallar farilla, mutum ya sake wuri, ya gusa kenan daga wurin da ya sallar. Yana tambaya menene fa'idar yin haka. Wannan mustahabbi ne, mustahabbi ne mutum ya canza wuri. Yana ɗaya daga cikin abin da malamai ke cewa duk inda mutum ya yi sujada, sai wannan ƙasa ta ba da shaidar wannan sujada da ya yi. To shi yasa canza wurin yana da fa'ida. Mustahabbi ne, an samo daga cikin ayyuka na magabata, suna canza wuri in za su yin da ma'ana yin nafila, amma ba wajibi ne ba, mustahabbi ne, an so. Inda ka yi sallah ka farilla, za ka iya tashi ka kawo nafila a wannan wuri ba tare da ka canza shi ba. Amma idan mutum ya canza, wannan mustahabbi ne. Tambaya ta biyu, idan mutum yana cikin sallah liman ya zo, sai an yi attahiya, attahiya kenan, sai an yi attahiya a sallame, koko da tsaye mutum yake sallamewa? Kenan idan mutum ya zo wajen yana nafila masallaci, yana tahiyatul masjid, saboda wasu daga cikin malamai sun farlanta cewa yin tahiyatul masjid wajibi ne ga duk wanda ya shigo masallaci, ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa: "Man dakhala al masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn." Duk wanda ya shigo masallaci, to kada ya zauna sai ya yi sallah raka'a biyu. To ƙarƙashin haka, ka zo kana yin wannan sallah, sai ga limami ya shigo. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan liman ya ta da sallah ko idan an ta da sallah, to babu wata sallah ko ba a yin wata sallah illa maktuba, sai wannan sallah ta farilla. To a nan malamai suke cewa idan mutum ya shigo, liman ya shigo, ana so idan mutum ya ga akwai wasu adadi ko akwai wata raka'a da ta yi mai saura, to ya sallame wannan sallah don ya bi liman. Amma suke cewa idan mutum na cikin tahiya ne ko mutum na cikin raka'a ta ƙarshe yana sujadin nan guda biyu, to mutum zai iya tsayawa shi kammala wannan sallar tasa.
Amma idan kana cikin raka'a ta farko ko kana tsaye raka'a ta biyu, to sai mutum ya sallame. Sallamewa da tsaye ake sallamewa, sai ka ce assalamu alaikum, ba sai ka karanta tahiya ba, saboda sallaka ba ta kammala ba. Wannan shine abin da yake daidai. Wannan su ne abin da za mu iya amsawa dangane da waɗannan tambayoyi da ke gare mu. Allah yake cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم.
Ya cika ne.
ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب
Ce ya tsaya, ya tsaya, sai shi gudu mini kamera.
على ما فعلوا
Ya tsaya, ya gudu kamera, ya dago ta.
انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Jiya idan ba manta ba, Allah madaukin sarki yana ba mu labari dangane da abin da ke sa a samu nasara da cin nasara da kuma samun ɗaukaka da buwaya a wurin yaƙi, idan Allah madaukin sarki ya ƙaddara za a samun fafatawa tsakanin musulmai da kafirai. Muna magana dangane da abin da yake faruwa, wani labari da Allah maɗaukin sarki yake bamu abin da ke faruwa a cikin yaƙin Uhud. Kamar da muka yi bayani jiya, Allah sai ya tsaye da wannan labari, sai ya ci gaba da bamu labarin abin da ke sa a samu nasara da irin abubuwan da musulmai kamata su yi tanadi na haƙuri da jin tsoron Allah da kuma tanadi na makami. Sai Allah maɗaukin sarki yake gunto muna abubuwa waɗanda ke sa a samu nasara. Muka yi bayani jiya dangane da ƙoƙari wajen cin halal da bayani kan kyautatawa zuwa ga juna, ku kyautata ga Allah maɗaukin sarki wajen yi masa ibada, wajen masa bauta, da kuma ƙoƙari wajen kyautatawa zuwa ga ku karan kanku tsakankaninku. Allah maɗaukin sarki sai kira muke cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gaugawa, ku yi rigangantu da tsirareniya zuwa wata irin gafara daga wurin Ubangijinku. Allah sai ce wa jannatin, da wata irin aljanna wadda arduha samawati wal ard, fadinta ya kai faɗin sammai da kassai, uiddat lil muttaqin. Allah ce mun yi tanadinta ne ga masu takawa, masu jin tsoron Allah, masu kiyaye dokokin Allah. Sai Allah yake sifanta mana su wane ne waɗannan waɗanda aka yi tanadin aljannar dan su, su wane ne waɗanda za su shiga aljannar, kuma su wane ne masu takawa. Sai Allah yake cewa alladhina yunfiquna fis sarra, su ne waɗanda suke ciyarwa a halin suna da yalwa, a halin jin daɗi, a halin farin ciki, a halin akwai abu, suna badawa da yawa in za su bada, saboda suna da da yawa. Allah sai ce waddarra'i, kuma a halin kunci, a halin babu, a halin kaɗan da abin da Allah ya basu, ba sa kwabru, suna badawa kaɗan da abin da Allah ya basu a cikin hanyar Allah. Allah madaukin sarki sai ke cewa wal kadhimina al ghaiba, sifar su ta biyu shine kuma suna haɗe hushi. In an bata musu da rai, in wani ya musu ba daidai ba, ba sa mai da martani, duk da cewa Allah madaukin sarki ya ba da dama idan an yi ma ba daidai ba, Kana da iko karama daidai yadda aka yi ma, kana da iko ka ɗau mataki daidai yadda aka yi ma, kamar da yake cewa wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bih. Idan aka yi muku ba daidai ba, wani ya zage ka, wani ya ci mutuncinka, wani ya duke ka, kana da iko karama. Haka Allah yake cewa in an yi muku ba daidai ba, ku yi daidai irin yadda aka yi muku na ba daidan ba. Amma wannan ba kamala ba ce. Sai ce wala in sabartum, abin da ke kamala shine idan kuka yi haƙuri. Sai Allah ce fa huwa khairul lisabirin, shine mafi alkhairi ga masu haƙuri. Amma an yi ma ba daidai ba, to kana da iko karama, amma ka yi haƙuri shine mafi daraja. Haka wata rana wata mata ta zo tana zagin Abubakar radiyallahu anhu, tana cin mutuncinsa gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai aka ga Annabi yana murmushi, Annabi yana dariya, tana zaginsa. Abubakar ya kasa jurewa da yin haƙuri, sai shi ma ya shiga mai da martani na zagin da wannan mata take masa. Nan take sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci. Bayan haka sai Abubakar yake tambayar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya ma'aikin Allah, ya aka yi farko tana zagi na kuma na ga ka kana murmushi kana farin ciki, alhali da na shiga ramawa mai da martani sai ranka ya ɓaci? Annabi yake ba shi labarin abin da ya faru wanda shi bai sani ba. Annabi yake ce mai, yayin da take zagin ka, Allah ya sanya mala'iku suna mayar da zagin da take ma a kanta. Mala'iku suke maida ma martani, amma da ka shiga mai da martani da kanka, sai waɗannan mala'ikun suka shayi suka ba da wuri, tun da ka zo don ka kare kanka. Martanin mala'iku shine nake ma murna, nake farin ciki, yau ga mala'iku na maida ma martani. Amma da mala'ikun suka tai, sai raina ya ɓaci saboda ka shiga mai da martani. Kaga shi ke nuna mana haƙuri idan an zalunce ka, idan an cuce ka, in ka yi haƙuri shine mafi alkhairi ga masu haƙuri. To Allah yake cewa daga cikin sifar su sai yake cewa wal kazimin al ghaiba, suna hada hushi idan bata musu da rai. Sai Allah ce wal afina anin nas, kuma suna yafe ma mutane, suna yafiya. Muka ce nan abubuwa guda biyu da Allah ya ambata a wuri guda kuma a lokaci guda. Bancin ka hada hushi, ranka ya ɓaci ga wanda ya ma ba daidai ba, ka nuna murmushi, ka haɗa wushin, ka nuna alamun kaman ma bai yi ma ba, Allah sai ce sai ka yahe kuma, shine ka yafe ma mutunan. Wal afina anin nas, in sun haɗa wushin kuma suna yahewa, ba sa cewa nan gaba za mu rama, ba sa yin habaici kuma ba sa yin gori. Wata rana wani abu ya sake faruwa sai su sake ba da labarin cewa kakkamance wata rana ka yi mini kaza, ka yi mini kaza, ni ƙyale ka, ka yi mini kaza, ni yahi ma. Kaga wannan yafiyar bata tabbata yafiya ba saboda gori ya biyo baya. Kenan in ka yafe ma mutum, ko da ya sake maimaita ma wani abu, kada ka sake tuna abun da yayi ma na baya, tun da ka riga ka haɗa hushin kuma ka yafe mai. Shine Allah yake cewa wal afina anin nas, suna yafe ma mutane laifuka idan an yi musu. Sai Allah ce wallahu yuhibbul muhsinin, lalle Allah kuma yana son masu kyautatawa, masu kyautata ma mutane, masu kyautatawa ibada tsakanin su ga Allah. Kyautatawa ga Allah shine mutum ya bauta ma Allah kamar Allah na ganin sa. Duk abun da zaka yi na ibada, to ka kudurta cewa ga Allah nan gaban ka yana kallon ka lokacin da kake aikata wannan ibada. Shine al-ihsan. Kamar da muka yi bayani, da mala'ika Jibril ya tambayi Annabi mal ihsan, menene ihsan? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu. In kana ibada, kana bautar Allah, ka kudurta niyyar ka sanya cikin zuciyarka kamar Allah gashi nan yana kallon ka. Yake cewa idan kai baka ganin sa, to fa innahu yaraka, to shi Allah yana ganin ka kuma yana tare da kai da ilimin sa. To shi ne ihsan tsakaninka da Allah madaukakin sarki. Ihsani kuma tsakaninka da mutane shine ka kyautata mu'amalarka da su, ka yi musu ihsani, ka kyautata musu, ka rinka yi musu alkhairi, ka rinka yi musu maganganu masu kyawu, ka rinka sakan musu fuska, kana musu murmushi. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ke cewa murmushi, sakin huska da zaka yi ga dan uwanka, za a baka lada kamar kai sadaka. Shine bushashatul wajh, ka sakan ma mutum huska kana masa murmushi, lada kake samu kamar kayi sadaka. To yana daga cikin al-ihsan kyautatawa zuwa ga mutane.
Allah maɗaukakin sarki sai ya sake ambata mana sifa daga cikin sifofin waɗannan bayan Allah waɗanda Allah ya yi tanadin aljanna saboda su. Sai Allah yake cewa wallazina idza fa'alu fahisha, su ne waɗanda idan suka aikata alfasha, suka aikata saɓon Allah, suka aikata abun da bai dace ba, suka saba ma Ubangiji. Allah maɗaukakin sarki ke cewa aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu. Menene zaluntar kai? Barin wani wajibi da Allah maɗaukakin sarki ya wajibta ma. Allah ya ce ka sada zumunci, baka sada zumunci ba. Allah ya ce ka yi kyautatawa wa mutane, baka kyautata musu. Wani abu da Allah ya wajibta ma na tilas ka yi, sai baka yi ba, shine zaluntar kai. Shine idan mutum ya zalunci kansa, shine aw zalamu anfusahum, shine bi tarki wajibin awjabahu Allah. Mutum ya bar wani wajibi da Allah madaukin sarki ya wajibta masa, shine ma'anar zaluntar kai. Allah madaukakin sarki ke cewa zakarullah, daga cikin sifar su nan take sai su tuno Allah. Idan sun ka aikata alfasha, suka yi abin da ba daidai ba, suka saba ma Allah, suka yi wani kuskure, wani zunubi suka aikata daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya hana, ko suka zalunci kansu, Allah ya ce zakarullah, nan take sai su tuno da Allah, nan take sai su ga lalle sun saba ma Allah, nan take sai ransu ya ɓaci. Zakarullah, Allah ce sai su tuna da Allah, fastaghfaru li dhunubihim, nan take sai su nemi gafarar Allah, zunubin da suka aikata Allah shi yafi musu. Kaga siffar mutanen kirki kenan. Kaga ba a ce mutunan kirki bai laifi ba, ba a ce mutunan ƙwarai bai laifi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ce mana dukkanin dan adam wanda dan adam ne asalinsa, Annabi ya ce mai sabo ne, mai saba ma Allah ne. Sai Annabi ya faɗa mana mafi alkhairi daga cikin masu sabo su ne waɗanda idan sun saba ma Allah sai su tuba su koma ga Allah maɗaukin sarki, su gane kuskuren su kuma su yi alkawali ba za su koma ba. To Allah sai ke ba mu labarin daga cikin siffar ɗayan aljannan nan, daga cikin ɗabi'unsu, daga cikin halayyarsu, su ne in sun saba ma Allah ko suka zalunci kansu sai su tuno da Allah cewa Allah ya hana, sai su tuno da cewa sun saba ma Allah, nan take fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar Allah zunubansu, su roƙi Allah gafara saboda sun saba ma Allah. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin da al-Imam Abi Dawud, yana cikin Sunan Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa duk wanda ya saba ma Ubangiji, ya aikata wani laifi daga cikin laifuffuka na saba ma Allah ko na saba manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, mutum ya tuno, sai mutum ya ta yayi arwalla, yayi sallah raka'a guda biyu, ya zamna yana roƙon Allah gafara, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa nan take sai Allah madaukin sarki ya gafarta masa zunubansa. In dai ka yi arwalla, ka yi sallah raka'a guda biyu fi ayi waqtin, kowane lokaci ne, da dare ne ko da rana ko da safe ne ko da yammaci, in dai ka yi arwalla, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi istighfari da neman gafarar zunubin ka wajen Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki ya yi alƙawarin cewa zai gafarta maka zunubanka gaba ɗaya. Kaga wannan wata falala ce ga bayan Allah, wata falala ce ga mutanen da ke aikata sabon Allah kuma su tuno Allah maɗaukin sarki su tuba. Shine sai ke cewa duk waɗanda suka kasance wannan ita ce sifar su, idan sun tuba Allah maɗaukin sarki zai gafarta musu. Zakarullah, saboda shi mumuni duk lokacin da ya saba ma Allah zai shiga cikin tashin hankali da damuwa, zai ganin ran shi ya ɓaci, yana cikin kunci da damuwa saboda saba ma Allah da yi. Nan take sai ya yi ƙoƙari ya tuno Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar Allah zunubansu. Allah ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne ke gafarta zunubai gaba da sai Allah? Wane ne ke gafarta zunubai in ba Allah madaukakin sarki ba? Allah shi ke gafara kuma shi ne mai jin kai. Shi yasa yana daga cikin sunayensa, daga cikin halayyar Ubangiji subhanahu wataala, ghafurun rahim. Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne, mai tausayi ga bayinsa. Sai yake cewa wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne ke gafarta zunubai in ba Allah ba? Allah ce daga cikin ɗabi'unsu, sifarsu, su ‘yan aljannan nan, sai ke cewa walam yusirru, ba za su doge ba ala ma fa'alu, akan abun da suke aikatawa na sabon Allah, wa hum ya'lamuna, alhali sun sani.
Alhali sun san sabon Allah ne kuma su doge su ci gaba da yi. Ba ɗabi'a ba ce ta mumuni. Mumuni da zaran ya saba ma Allah, nan take zai yi ƙoƙari ya tuba, nan take zai neman gafarar Allah zunubin shi, ba zai doge da sabon Allah ba. Shine Allah yake cewa walam yusirru, ba za su doge ba akan wannan sabo, su bijire ma Allah, su dage akan wannan sabon Allah. Wa hum ya'lamuna, alhali sun san suna saba ma Allah kuma sun san laifi suke aikatawa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke sa Allah ya ƙice ma bawa, mutum ya gane cewa yana sabon Allah ya ƙi tuba, ka doge da sabon Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sifanta mana cewa kowace zuciyar bawan Allah musulmi, Allah yana halitta ta ne faratas kamar farar takarda. Da zaran ka saba ma Allah, Allah madaukin sarki zai sa mala'iku su yi ɗigo baki a wannan zuciyar taka, za a ɗiganya mata ɗigo baki. Idan ka tuba, Allah sai ce ma mala'iku su shahe wannan ɗigon da suka yi. Idan baka tuba ba, ana barin wannan ɗigon. In ka ƙara wani zunubi baka tuba ba, Allah sai ce a ƙara yi ma wani ɗigo baki a wannan zuciyar ta kafara. Za a ƙara ma ɗigo baki, ka samu ɗigo biyu. Idan ka tuba, Allah ghafurur rahim ne, Allah sai shi gafarta ma, shi ce a shahe wannan ɗigagga da aka yi ma guda biyu na baki. Idan baka tuba ba ka ci gaba da yi, za a taima wannan ɗigo baki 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 baki. Annabi yake cewa in baka tuba ba, sai zuciyar ta koma wulin baki kirin kirin tibis da baki, zuciya ta koma baki kirin. Daga nan sai Allah ya rufe zuciyarka. Wannan sabon da kake yi sai ka ki tuba. Wannan sabon da kake yi sai a ƙawata ma shi kamar na ƙwarai kake aikatawa, sai a ƙawata ma shi kamar aikin alkhairi kake yi, sai a ƙawata ma cewa ba za ka tuba ba sai da nan zuwa shekara kaza, ba za ka tuba ba sai ka kwanta asibiti kana ganin gab da mutuwa, ba za ka tuba ba sai lokaci kaza. Nan take sai Allah ya aiko ma mutuwa ba tare da ka tuba ba, dan Allah shi ɗanɗana ma azaba, azaba mai radadi. Shi yasa ba a son a yi wasa da tuba. Yana daga cikin ɗabi'un mutanen kirki, da zarar sun aikata sabon Allah, nan take suna tuba. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu, ya koya mana, yana daga cikin sunnarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam a kowace rana sai ya istighfari guda 100. Kowace rana sai Annabi ya istighfari guda 100. A wata ruwaya, a kowace rana sai Annabi ya istighfari guda 70. Allah ya gafarta masa zunubansa gaba da baya. Gaba, abin da zai aikatawa nan gaba, Allah ya gafarta masa. Baya, abin da ya yi baya, Allah ya riga gafarta masa. Amma Annabi na yi ne wai dan mu mai koyi da shi. Shi bai da laifi, ko ma yayin Allah ya gafarta masa. Amma wai shi yana yi ne dan mu mu ga yayi, shi da an gafarta mai, shi da tabbat dan aljanna ne. Ina ni, ina kai, ina ke da bamu da tabbat, tammaha ce muke yi, zato ne muke yi. Kaga da ana wuce so 100, da mu ya kamata a ce mun yi dubbai, saboda kullum mu cikin sabon Allah muke. Ka hito daga gidanka kahin inda zaka, baka san irin sabon Allah da ka yi ba. Wani sabon Allah ma baka san ka yi shi ba, kuma alhali ka yi shi. Kaga mu ne ya cancanta min babu aula mu yawaita istighfari. To ɗabi'unsu masu imani su ne wallazina idza fa'alu fahishatan, su ne idan suka aikata sabon Allah, suka aikata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu, ba su aikata wani wajibi da Allah ya wajibta musu ba. Allah madaukakin sarki cewa zakarullah, nan take sai su tuno Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunuban su wurin Allah. Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa ke gafarar zunubai in ba Allah ba? Allah shi kadai ne, yau kai ya gafarta ma, gobe ma kai ya gafarta ma, jibi ma in ka ya gafarta ma zai yi. Allah ka gafarta muna. Allah madaukin sarki sai ke cewa walam yusirru ala ma fa'alu, ba za su dage ba su doge akan wannan sabon Allah, wa hum ya'lamuna, alhali sun san sabon Allah suke yi. Wannan su ne ɗabi'u guda uku zuwa huɗu da Allah maɗaukakin sarki ya yi tanadin aljanna ga masu takawa. Su ne ɗabi'u da zaka gane mutum mai takawa, su ne kuma alama da zaka gane ɗan aljanna. Na farko, suna ciyar da dukiyarsu in suna da da yawa. Na biyu, suna da kaɗan suna ciyarwa. Na uku, ko mu ɗauke shi na biyu, ma'ana idan an yi musu ba daidai ba suna gafara, suna yafewa, sannan suna haɗa hushi. Na uku, Na huɗu, sannan in sun saba ma Allah ko suka zalunci kansu, nan take suna tuba ga Allah. Ɗabi'a ce guda huɗu Allah maɗaukin sarki ya zayyana, ya faɗa mana a cikin wannan aya na alamar masu takawa, kuma na alamar 'yan aljanna kenan. In kana son ka sifanta da siffa irin ta 'yan aljanna, to ka kasance waɗannan ɗabi'u guda huɗu da Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana a cikin wannan wuri, ka ɗabi'antu da su, zamanto ka mu'amalance su. Wani sakamako za su samu? Sai Allah yake cewa, na'am.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Allah yake cewa sakamakonsu, waɗannan bayan Allah suna da sakamako, sakamakonsu shine maghfiratun min rabbihim, suna da wani irin sakamako shine gafara daga wurin ubangijinsu. Wa jannatun, sai Allah madaukin sarki ke cewa wa jannatun, da kuma wata irin aljanna, tajari min tahtiha al-anharu, wadda ƙarƙashin aljannan nan ƙoramu suna gudana a cikinta. Allah ce khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin aljanna. Allah ka samu na ciki. Wannan sakamakon su ne Allah yake faɗa mana abin da zai kasancewa za a yi musu tanadi ko aka tanada musu, waɗanda su kasance suna ciyarwa a halin da yawa ko a halin babu, daidai abin da Allah ya ba su, kuma suna yafe ma mutane, kuma suna kyautatawa ibada su ga Allah, kuma suna kyautatawa ga mutane. Sannan in sun aikata alfasha, sun saba ma Allah, suna ƙoƙari wajen tuba, ba sa dogewa akan wannan laifi. Allah ce ula'ika, kaga waɗannan masu wannan ɗabi'u, masu wannan halayya, jaza'uhum, sakamakonsu, maghfiratun, wata irin gafara. Kadiba sai zo da nikira, maghfiratun, suna da wata irin gafara, min rabbihim, daga wurin ubangijinsu. Ba shi kadai ba, babban sakamako, babban bushara, Allah ya ce wa jannatun, suna da aljanna, suna da aljannu, aljannoni gare su. Aljanna Allah ya musu tanadi, sai sun zaɓi wanda suke so, wadda tajari min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu suna gudana ta kasanta saboda ni'imar da take ciki. Allah ce khalidina fiha. Wai dan a faranta musu da rai, ba a ce su ɗanɗana ba kwana 2, sati guda, wata 2, shekara 2. Allah sai ce khalidina fiha, muna masu dawwama cikin wannan aljannar insha Allah. Allah ce wa ni'ma ajrul amilin, madalla da sakamakon masu aiki, madalla da sakamakon ma'aikata. Kaga abin da ke sa a samu aljanna menene? Aiki ne. Kaga Allah bai ce madalla da gurin magurata ba, ko Allah bai ce haka ba, mu yi gurin aljanna. A'a, sai Allah yake cewa wa ni'ma ajrul amilin, madalla da aikin ma'aikata. Kaga wannan shi ke nuna mana cewa samun aljanna sai da aiki, samun aljanna sai an yi aiki, sai da tashi wajen ƙoƙari wajen bin Allah, sai da tashi wajen biyayya ga Allah, sai da tashi wajen riƙe sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai da tashi wajen jihadi, sai da tashi wajen kiyaye haƙoƙin bayan Allah, sai da tashi wajen ibada. Aljanna ta ma'aikata ce, ba ta magurata ce ba. Aljanna ba ta ragage ce ba, ba ta raugaye ce ba. A'a, dole sai da aiki. Annabi ya nuna mana cewa bawa babu wani aiki da zai yi ya zamanto shine sakamakon biyan shi na aljanna, babu. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa. Annabi yake cewa ba za ku shiga aljanna ba dan aikin kukuru. Haka Annabi yake cewa. Sahabbai sai suka ga yadda Annabi yake bautar Allah, yadda Annabi yake wahala wajen ibada, sai suka ce ma Annabi, walau anta, yanzu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanzu ko da kai baka isa ka samu aljanna ba saboda aikin ka? Annabi ya ce wallahi ko ni ban isa in samu aljanna ba, saboda aljanna irin abin da ke cikin ta babu wani aiki da za ka yi ka same shi. Annabi sai yake cewa ko ni aiki na bai isa in samu aljanna ba. In ka ga mutum aljanna, to Allah ya lulluɓe shi ne da rahamarsa da gafararsa, ya cika da aikin shi a shigar da shi aljanna. Amma kuma ba a shiga babu aiki ba. Aljanna ba sa'a ce ba, an gane ko?
Ka san ba mamaki a zo ana rabon wani abu a ce mai rabo kan samu. Eh, mai rabo ke samu. Aljanna ba mai rabo mai samu ba, ba mai rabo ke samu ba, ba rabonta ake yi ba a yi hasashe. Ka sai an ce mai rabo ke samu, tana yiwuwa wanda ya cancanta ya samu sai ga bai samu ba, wanda kuma bai kamata ma ya samu ba sai kaga ya samu. Duk in kaji an ce ma abu mai rabo kan samu, to ana samun wanda bai cancanta ya samu sai kaga Allah ya bashi, saboda dama mai rabo ke samu. To amma ita aljanna ba mai rabo ke samu ba, wanda ya cancanta ya shiga shi ke samun shigarta. Dan wannan tunani mu bar shi, ba sa'a bace shiga aljanna, a'a, aiki ne tantagaryarsa a nan duniya, sai Allah shi lulluɓe ka da rahamarsa. Ba lalabe ne ake cikin duba a ce duk wanda an ga canko ya shiga aljanna, a'a, duk wanda zai shiga an san zai shiga, kuma Allah ya kaddara masa shiga. Shi yasa Allah sai ce wa ni'ma ajrul amilin jaza'an bima kuntum ta'malun. Haka Allah madaukin sarki yake cewa sakamakon ayyukan ku ne, kuma ku shiga aljanna saboda ayyukan da kuka kasance kuna aikatawa. Allah madaukin sarki sai ya dora mana ko zai dora mana abun nan da ake shirin yi ko abun nan da ke faruwa yaƙin Uhud. Allah nan ya nuna mana abin da ya kamata mu yi tanadi don mu samu nasara. Mu yi tanadin takawa, mu yi tanadin tsoron Allah, mu yi tanadin haƙuri, mu yi tanadin makamai, sannan kuma mu yi tanadi wajen bin Allah. In mun yi laifi mu rinka ƙoƙari muna tuba, kuma mu yi ƙoƙari muna ciyarwa a cikin hanyar Allah in za a taya jihadi, na daga abin da kowa Allah ya basa. Allah ya tunatar da sahabbansa kuma ya tunatar da mu in muna son mu samu nasara, mu samu galaba. Yanzu Allah sai zai maido mu kuma a cikin wannan abin da ake shirin yi, abin da ke faruwa na yaƙi. Wani abu ƙwararra ya tabbata wanda zai sa kowa shi imani, baka gane mai gaskiya. In aka ce tahiya kullum jin daɗi ake samu, ba za ka gane mutunan ƙwarai ba, ba za ka gane mutunan banza ba, ba za ka gane mai yi da gaske ba, ba za ka gane wanda shi ɗan abi ya rima a sha kiɗa ne, ɗan abi daɗi ne. Ai ko mata gare ka, ba ka gane cewa lalle tana son ka, tana ƙaunar ka, sai wata rana in kana da dukiya, sai wata rana an shiga wani yanayi na jarrabawa, lokacin nan za ka gane wai da gaske ne ko ita dama yar shan matsi ce. An gane ko? Jin daɗi ne, ya a sha sanyi ce a huta. Ba za ka gane ba in dai jin daɗi ne kullum. To ko addinin in a ce jin daɗi ne, jin daɗi ne, jin daɗi, ko aboki gare ka, in dai kaga kullum cikin jin daɗi yake, ba za ka gane abokinka na gaskiya ba sai lokacin da ka shiga jarabawa. Suke cewa inna ahaka alhaqqa man kana ma'ak. Wai abokin gaskiya shine wanda kullum yana tare da kai, in ka shiga matsala zai taimaka maka, kuma yana tare da kai, ba zai rabu da kai ba. To tana ake gane na ƙwarai. To shi yasa Allah sai ke cewa Allah ya ba da nasara, aka samu nasara kan ku ne. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wali ya'lam Allahu alladhina amanu, dan Allah ya bayyana muku masu imani, ku gane na gaske daga cikin masu imani. Allah ya ce wa yattakhidhu minkum shuhada, kuma daga cikin ku a samu waɗanda za su yi shahada su samu aljanna. In ba a kashe kaurin yaƙi ba ka samu aljanna. Waɗanda aka kashe nan mutum 70, kada ku yi tsammanin sun yi hasara, a'a, aljanna ce makomarsu. Allah maɗaukakin sarki ke cewa dan a samu shahada daga cikin ku. Allah ya ce wallahu la yuhibbu zalimin, lalle Allah maɗaukakin sarki baya son azalumai. Kar ku yi tsammanin wai sun ci nasara kan ku, ku yi dibin cewa a'a, Allah na son su ne. A'a, inna Allah la yuhibbu zalimin, Allah har abada ba zai taɓa son azzalumi ba. Allah baya son mushrikai. Nan azzulmu nan waɗanda suka zalunci kansu na bautar wani Allah ko na haɗa Allah da maɗaukin sarki da wani, shine wallahu la yuhibbu zalimin, lalle Allah baya son azzalumai. Sai ke cewa
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه على عقبيه فلن يضروا الله شيئا.
Na'am.
وسيجزي الله الشاكرين.
Allah ya ci gaba da lallashin sahaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda ana ta gunguni, ba a ji daɗi ba, yaƙi ya surmuke, an samu nasara, an kashe bayan Allah, sun samu shahada. Allah ne ke ta lallashin su, ana ta lallashin su da ƙwarara musu gwiwowinsu na cewa kada su yi baƙin ciki, kada su samu damuwa, waɗanda aka kashe nan shahada suka yi, aljanna ce makomarsu. Kuma sannan nasara da Allah maɗaukin sarki yabba waɗancan ba wai yana nuna Allah na son waɗancan ba ne, ku Allah yake tare da ku, wa antumul a'launa, ku ne maɗaukaka, ku ne masu nasara. Sannan kuma Allah ya yi haka ne don ya bayyana muku waɗanda suke da gaske imaninsu na gaskiya ne. Sai Allah yake cewa wali yumahhisa Allahu alladhina amanu. Allah ya sanya haka ne wali yumahhisa, at-tamhis shine at-tathhir, dan Allah ya tsarkake waɗanda suke masu imani, ya tsarkake su waɗanda aka kashe a wannan yaƙi da aka yi, kuma dan Allah ya tsarkake kuku da kuka rayu, ku tabbatar da masu imanin tantagarya cikin ku, don ku san irin mu'amalar da za ku yi masaura waɗancan gama gari waɗanda suka juya baya, ko ku waɗancan da suka koma suka ce ba za su halarci yaƙin ba. Kaga an yi walƙiya, an yi walƙiya, an gane kowa. Sai Allah yake cewa yayi haka ne don shi tsarkake ku, ku masu imani, wa yamhaqal kafirin, kuma dan Allah ya halaka waɗanda suke kafirai, dan Allah ya kumyatar da su, ya tozartar da su. Sai Allah yake ce musu lallashi, sai yake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata, to wai ku kuna tsammanin cewa kuna shiga aljanna kurum haka nan? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, Allah bai tantance waɗanda suke mujahidai ba, masu jihadi daga cikinku, sai Allah ya tantance waɗanda suke mujahidai, waɗanda suke da ƙoƙari a cikin addinin Allah. Yake cewa wa ya'lamu sabirin, kuma dan Allah ya gane masu haƙuri. Ba a shiga aljanna sai Allah ya tantance wane ne tantagarya mai haƙuri, wane ne kuma wanda yake mujahidi, wane ne in jarabawa ta same shi cikin rayuwa zai ce wane ya turo ne, kaza ya same ni, tunda na ga wane yana leƙona, tunda na ga wane yana kaza. A'a, sai Allah ya gane wane ne ke haƙuri idan musifa ta same shi dan Allah, wane ne wanda zai raki in abu ya same shi zai ta yi, idza massahu sharru jazu'a, in sharri ya same shi zai ta yaɗawa kaza da kaza da kaza kaza. Amma Allah ce wa idza massahu alkhairu manu'a, amma in alheri ya same su sai ga sun shiru ba mai labari. To Allah na tantance, na gane mutunan ƙwarai mai haƙuri da wanda yake da araki. Shi yasa ya ce am hasibtum an tadkhulul janna, shin kuna tsammanin ku sahabbai, kuna tsammanin ku musulmai za ku shiga aljanna? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu, Allah bai san waɗanda suke mujahidai ba. Nan Allah yana nuna cewa sani don kuma ku san su, ba wai dan Allah ya san su ba. A'a, Allah ya san waɗanda suke tantagarin imani gare su, Allah ya san mujahidai, amma kuma dan a sanar da ku su. Allah ya ce wa ya'lamu sabirin, kuma Allah yana yin haka dan shiga na masu haƙuri, waɗanda in an tai an yi nasara suna godiya ga Allah, waɗanda kuma in an ci nasara kansu suna yin haƙuri su mai da al'amuransu ga Allah. Allah ka ba mu ikon yin haƙuri, Allah ka ƙara mana haƙuri cikin zukatanmu. Lokaci ya tayi, abinda muke ƙara kira ga 'yan uwa, jan hankali da kuma ƙara tunatarwa dangane da waɗannan kwanaki guda 10 da muka shiga na wannan wata mai albarka na Ramadan. Mu yi ƙoƙari mu dage, mu yi ƙoƙari mu ba da himma, mu yi ƙoƙari mu zage damtse wajen bautar Allah, musamman cikin dare a waɗannan kwanaki guda 10. Hadisin Aisha radiyallahu anha take cewa, hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim, Aisha take cewa idan waɗannan kwanaki guda 10 sun shigo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yakan ɗaure kwarjallansa, yakan ɗaure kwarjallansa. Wannan kinaya ce, ma'ana Annabi yakan zage damtse, yakan ƙoƙartawa wajen ibada a cikin waɗannan dararuwan guda 10. Waɗannan kwanaki masu wucewa ne.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda take cewa, kwanakin nan guda 10 yakan tayar da iyalin shi ma gaba ɗaya su tashi zuwa bautar Allah. Ba kwanaki ne ba na kwana. Mu karanta kwana a cikin waɗannan kwanaki guda 10 da muke tattare da su ko muke cikin su a yanzu, saboda alkhairi guda kaɗai ma da yake cikin su na dare guda da Allah maɗaukakin sarki ke cewa khairun min alfi shahar. Daren nan ibada cikin shi shine mafi alkhairi sama da ibada cikin dare 1000, cikin dararuwan da babu wannan dare. Dare 1000 da aka lissafa, wata 1000, Allah yake cewa ibada cikin wannan dare shine mafi alkhairi sama da yin ibada ga wata 1000 waɗanda babu wannan dare ciki, daren Lailatul Qadar. Shekara ɗai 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 in ka yi ibada a cikin wannan dare, ka dace da wannan dare, za ka samu lada da alkhairi kamar wanda ya yi ibada ta shekara 84 da yan kai. Shekara 84 da yan kai, ibadar dare guda. Yau ya kamata komi zan yi wannan daren in haukace mai, in ma ana haukacewa, don in dace da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, daraja ta biyu, hadisin Abu Huraira, annabi yake cewa man qama lailatul qadr imanan wa ihtisaban, annabi ce ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsayu a wannan dare yana bautar Allah imanan, malamai suke cewa imanan ma'ana suna masu gaskanta abin da Allah madaukin sarki musu alkawali, Allah zai gafarta musu zunubansu gaba ɗaya. Daraja biyu wannan daren yake da. Mu lalabe shi cikin waɗannan kwanaki 10. Ka ƙoƙarta kakka bari wannan daren ya zo ya wuce. Wallahi ba mamaki baɗewar haka kana cikin ƙasa. Abu ne wanda kowa bai fatan haka, amma wallahi abu ne sai ya zo ya same ka, ko ni ko kai. Mutane da yawa bara muna tan da su muna irin wannan bayani, wallahi yanzu suna cikin kabari sun koma ga Allah. Daren nan ana samu ne cikin waɗannan kwanaki 10. Ni zan yi waɗannan kwanakin in rumce idona, in hana ma idanuna kwana kamar yadda shi annabin yake yi, tare da cewa shi ɗan aljanna ne, tare da cewa Allah ya gafarta masa zunubansa gaba ɗai, Allah ya yi alƙawarin shi ne shugaban ma annabawa, amma kwanakin 10 annabi yana raya su da ibada. Ina ni, ina kai, ina ke? Ba mu da tabbat, lalabe ne muke yi. Kenan in ina da dubara da tunani da hankali, waɗannan dararen ya kamata in tabbatar da dukkaninsu na raya su. Kai in zamanto daga cikin mutane masu raya 21, 23, 25, 27, 29. Ka in yi haka. In yi haka, na yi ma kaina dubarar da ba dubara ba. Wallahi ko da a ce daren Lailatul Qadar Allah ya ba mu shi, gashi mun gane shi rana kaza ce, alkhairan da suke cikin waɗannan kwanaki, alkhairan da suke cikin waɗannan kwanaki 10 da ladar da ake samu wajen bautar Allah da dare, wallahi bai kamata in bar su ba, ko da ma na san na samu Lailatul Qadar. Bale bani da tabbat, lalabe ne muke yi. Kuma cikin hikimar Ubangiji Allah ya bar abun bai faɗa mana wani lokaci ne ba, wace rana ce, hasashe ne ake yi. To kaga in ne tsayu a cikin waɗannan dararen 10 gaba ɗaya tir ko tara gaba ɗaya, kaga ina iya rancewa da Allah cewa na dace da daren Lailatul Qadar. Ina iya rantse da Allah. Kaga in ban yi haka ba, zato ne nake yi ta mahani. Amma wallahi wanda ya yi kiyaman laili, yayi ambaton Allah a cikin waɗannan dararen, ya raya waɗannan dararen, zai rance da Allah babu kafara kansa ya dace da daren Lailatul Qadar. Jan hankali ga 'yan uwa, muna da kwanaki sama da 360 da wani abu a shekara. Menene da ba za ka iya raya dare 10 ba kana ibada da dare? Dare 10 can, i kwananka da rana, ko kai kwananka in kayi Buɗe baki. Amma dare na yi, ka tabbatar da ka raya waɗannan dararen. In ma za ka kwanta, ka tabbatar da cewa haka yi sallar asuba. Allah ka ba mu dacewa da rahamar ka cikin wannan abin da muke tsammanin samu na wannan dare na Lailatul Qadr. Allah ka datar da mu. Allah ka ba mu ikon yin ibada a cikin wannan daren. Allah ka sa muna daga cikin waɗanda za su dacewa da wannan daren. Allah ka tausaya muna, ka ni'imtar da mu, ka ba mu wannan daren mu dace da shi muna masu ibada. Kuma Allah ka amsa mana. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka shi kan magabatanmu. Allah ka sa aljanna firdaus ita ce makomanmu. Masu buƙata daban-daban, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Kamar yadda muka yi bayani, karatunmu zai komo ne karhe 9:30 insha Allah cikin waɗannan kwanaki na da suka yi muna saura. Kuma ba mamaki nan da kwana 2 mu tsaye da wannan karatu insha Allah. Allah ka amsa mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.